Ina ne?
Wa anshada Abu Najmi Hishaman.
Abu Najmi ya waƙa wa wannan ne?
172.
Aha.
Ko ba kai nan ba? Ba nan ba ne?
Wane kenan? To shikenan. Abu Najmi ya waƙa Hishamu.
Qawluhu.
Fadin sa ya ce a cikin rana safara'u mai haske.
fi shamsi Qad kanat.
Ta kusa karkadar ko?
Eh.
Ta kusata.
Walamma taqfuli.
Haka da bata komo ba, ta kusata amma bata dawo ba.
Ka annaha fil ubqi ayn al ahwali.
Kai ka ce a sama kamar idan mai duban ruduwa ce ita rana haka take.
Wa kana Hishaman.
To ai shi Hisham ya kashe.
Ahwala.
Mai duban ruduwa ne, kaga kamar zagin sa yake kenan.
Fa ahrajahu.
Sai fita da shi.
Wa amara bi harsi.
Yace Auni ake wa zagi ake mun hannu, sai ce ku je ku daure mishi, ya daure shi.
Wa anshada al-Buhturi.
Buhturi ya waƙawa Yusuf ibn Muhammad qasidatahu.
Yusuf ibn Muhammad. Qasidatahu.
Waƙarsa.
Allati awwaluha.
Wanda farkon baitin, wanda farkon da ita kasidar.
laka alwayl min laylin taqasara ahira fa qala lahu bal laka alwayl wal harbu laka alwayl.
Shi da wuce ayi lakal wayu. Kai ya tabbata gare ka.
Min laylin Taqasara ahiruhu.
daga dare. Wanda ƙarshen ta kai ta sai ci gaba da yana waƙar.
Faqala laka alwayl
Abin da za su kenan sai ce da shi a'a kai dai kai dai wailin a gare ka dai.
Wal harbu.
Da yaƙi ba duk akan ka ba ni ba.
Wa dahala Ishaq ibn Ibrahim.
Saboda kaga ka saboda an fara da kalmar mara daɗi sai mai masa, maimakon aje an fara da lafazi mai daɗi sai aka fara da mara daɗi. Shi zai shi ma ina faɗa sai mai masa da bai ce a wailin da akan ka.
Wa dahala Ishaq ibn Ibrahim.
Ishaq ibn Ibrahim ya shigo.
Al-Musili.
Al-Musili ya shigo ala al-Mutasim.
Ala al-Mutasim.
A bisa Mutasim.
Wa qad faraga min bina'i qasrihi.
To shi Mutasim ya gama ginin, ya gama fada.
Bil maidani.
Ya gama a maidan na Masar.
Fa qasidatan.
Sai fara masa da wata kasida, yace farkon ta Farkon kasidar.
Matlauha. Ya daru gayyarake bila Ya laita shiri mallazi ablaki.
wa mahaki. Ka ji ko?
Ya daru.
Ya ce ya ke wannan gida.
Gayyaraki bila.
Tsufa ya canja ki.
Wa mahaki.
Ya shafe ki.
Ya laita shiri.
Ya kai can waƙa na.
Mallazi ablaki.
Da makin mai na abu ne musibantar da ke. Ai kaga wannan an fara masa da an masa tasha'umi kenan. Farkon baiti a ce gayyara kilbila.
Fatadayyara al-mu'tasimu.
Sai mutum ya ta daure ce wannan abin ba daɗi.
Min qubi hadha al-ibtida'i.
Daga wannan munin fara magana nan.
Wa amara.
Sai ya ce ma bi hadin kasari.
Bi hadin kasri.
Ya rushe ma ginin gaba ki ɗaya.
Ala al-fawri.
Yanzu na a rushe shi.
Wa min al-ibtida'i al-hasani.
To yana daga wani farawa mai kyau.
Nau'un latifun.
Akwai nau'i da tausa.
Ahassu minhu.
Ya shi mafi keɓanta daga wannan muka gama.
Wa huwa ahsanuhu.
Shi ya wannan da zamu faɗa ya fi kyau.
Wa huwa majtamala.
Shine abin da ya taru.
Ala ma yunasibu al-hala.
Abin da zai dace da hali. Na mai magana, wannan mai magana a cikinsa.
Al-mutakallim fihi. Wa yashiru ila ma siqa al-kalamu li
Kuma abin da za a magana ya nuna abin da za a kawo magana domin sa. In za ka yi balaga ka fara wata kalma san zancen balaga za ka yi. Ka gane ko? Kamar da shi alhamdulillah alal bayani, kaga sai ka tunda kace alal bayani to naka zaka ilmi, zaka yi magana ilmin bayani kenan tun a farko.
Wa yusamma zalika bara'atal istihlal.
To shi ake cewa Bara'atul istihlal kenan.
Li'anna al-mutakallim fahima garalahu.
Saboda mai magana Ya fahimta da gararinsa.
Wa fahima garaluhu.
Ya fahimci gararinsa kai.
Min kalamihi.
Daga zancensa fa aka an gane gararinsa.
Inda raf'i sautihi.
Yayin da daga muryarsa aka gano me yake so zai yi.
Wal istihlalu.
Shi istilali Shine daga murya.
Huwa raf'u sauti. Ka qawlihi fi tahni'ati.
Kamar za a yi tahaniya sai a fa a ce yaya?
Bushra qad
Kaga sai aka ce bushara. Tahaniya za aka ce bushara.
Wa kawkab sadifi ulqi la sa'ida.
Eh.
Bushra.
Bushara.
Faqad anjaza al-iqbalu ma wa'ada.
Fuskanta ya zartar da abin da ya alƙawarta.
Wa kawkab sa'adi fi ulqi la sa'ida.
Tauraron arziki Ya hau a cikin sasannin ɗaukaka. Sai aka ce to bushara ɗin nan, kaga sai aka fara da bushara. To wannan shine baratul istilal kenan.
Wa qawluhu fi rasai.
To kuma za a yi ta marsiya, za a yi wani kamar ta'ziya.
Hiya dunya taqulu bi bal fiha hazara hazara min badshi wa fatki.
Fala
yaghurrukum min ibtisam faquli mulkun wal fi'lu
faquli mulkin wal fi'lu mubki go.
Hiya dunya.
Ita duniya dai.
Taqulu.
Tana faɗi.
Bi mil'i fiha.
Cike da bakin da take magana.
Hazari.
Tana cewa ka ji tsoro na.
Hazari.
Ka ji tsoro na.
Min badshi.
Daga dankata.
Wa fatki.
Da ketawata da nake yi.
Fala yagarrukum min ibtisam.
Kada fa murmushi na kaga dan ka samu murmushi na ka ce ruɗe ka ce wai shikenan abu zai zarce.
Faqawli.
To faɗi na Za ka yi dariya da shi.
murhikun. Wal fi'lu.
Amma aiki naka za ka ɗanɗana.
Mubki.
To wannan ai kaga rasa'i da yake wa ina ana maka marsiya.
Wa qawlil ahari.
Faɗin wani shi akan marsiyar.
Fihi.
A cikin marsiya.
Hukumul maniyati fil bariyati jari.
Ba hazihi dunya bidari qarari.
Hukumul maniyati fil bariyati jari.
Ita hukuncin mutuwa a cikin dalikai Yana gudana, haka yake tafiya yake yi.
Ma hazihi dunya bidari
Ai wannan gidan ba duniya nan ba gidan zama ba ne.
Wa qawli shaykh al-islam Abul Falal bin Hujr bin Hajara fi marsiyatin Fi marsiyati shaykh al-islam
Da faɗin shehul islam Abul Fadl dan bin Hajara dan bin Hajara a cikin wata marsiya. A cikin marsiya na shehul islam al-Bulqini. Al-Bulqini.
Al-Bulqini rahimahullahu ta'ala.
Allah ya kansa.
Ya aina judi li faqad al-bar bid-durari wa zarid dumu'a wa la tubqi wa la tazari.
Kaji ba?
Ya ainu
Ya ke idanu judi ya ce ki baiwa saboda an rasa kogi ki baiwa da lu'alu'ai.
li faqad al-bahri bid-durari Wa zarid dumu'a Wa la tubqi Wa la tazari.
Ki zubar da hawaye. Kar ki banzar. Kar fa ki bari fa za gaba ki zaki abin da zaki.
Wa qawl al-faqih amaratul yumni fil atbi wa shakawa Idza lam yusalimaka zabanu faharib wa ba'd idza lam tanfa
Da faɗin faqihi amma yake ne a cikin raraka kai ƙara. Kar tafi bil aqarib.
Idza
Ya lam misalin ka zama idan za mu yi bai sirri da kai ba to ka yaƙe shi.
faharib Wa ba'id Idza lam tantafi bil aqarib.
Ka nisanta kuma. In dai ba in dai kaga yan wanka da kusa ba su maka amma to rabu da su, ita biyar ka karbu da su.
Wa qawl lisan ad-din ibn al-hadibi
Haka na faɗin saldin hadibi
fi izhar an-nasr Al-haq yalu wal abadil tasulu wallahu an ahkamihi Al-haq yalu Wal abadilu tasulu Wallahu an ahkamihi la yusalu.
a cikin bayyana taimako. La yusalu. Kaji ba? Haka gaskiya ne a shi ke ɗaukaka. Banna kullum ƙasa take yi. Ubangiji Ba mai tambaya ga hukuncinsa.
Wa qawl al-busiri fil madi
Alkarin Busiri a cikin madihin nabawi.
Abin tadhakkuri jiranin Bizi salamin.
Bizi salamin bazalta dam'am jaramin biqlatin bidami.
Albaitaini.
Shine ya ce yanzu kaga yana so ne a cikin yaban annabi sai fara da cewa a yanzu bin tadhakkuri jiranin dan tana makota bizi salamin bazalta dam'an, kaga yana aka tuda haran bidamin ko. To wannan baitukan da ya faɗa ai yana so zai yabo ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai fara faɗar wato a fara tausayin sa akan tuna waɗannan wurare.
Albaitaini.
Shi da baitukan nan guda biyu.
Fa innal ghazala allazi yusaddaru bihi almadihu an-nabawi
Kaga yabo wanda ya gabata yaban annabi da shi yana ayyana a bisa mai wannan baitin
yata'ayyanu ala an-nazim an yahtashima fihi wa yatashabbaba
yayi waƙa a cikin sa kuma yayi tashabbubi, an yayi tashabbubi ka zo da sifa ta sifa kyawawa ko sifa ta alfarma ko sifa ta takama ta alfahari kai.
Bi zikri zi salamin
Shine yayi tashabbubi da ambatan zai salamin da ramatun wurare ne da sabila haqiqi gema haqiqu da uzaibu da bariku wurare ne da kana da sasannin hajirin da makamancin da duk yana so ya yi alfahari da yaban waɗannan wurare.
wa ramatin wa safil wal uzaibi wa kanafi hajirin wa nahwiha Wa yatajannabu tagazzula
Ya nisanci yaban mata a cikin nauyin kuturi da arafiyancin nan na kuɗi
fi siqil ridfi wa riqatil hasri wa bayari saqi wa humratil haddi
da farin ƙauri da hajjan duk zai rabu da waɗannan ba ruwansa.
Wa hudratil izari
Da koren nan na izaru saje duk ya rabu da wannan da makamancin wannan.
wa nahu zalika. Ai.
To ka ba kai ba ko? To an kusan kaiwa dai. Shine aka ce bai iya waƙa ba ko? Wani Suyudi ne mai muke malin shahidi da shi. Wani ya ce bai iya wai bai iya waƙa Suyudi. Amma sai ga Jalaluddin Suyudi gwarazan balaga ko har suke kawo malin shahidi da baitinsa. Za ma nuna za a caccaka ko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau muna daga nan zawiyar Shehu Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda da shi. Yau muna 11 ga watan Jumadal Ula, hijira 1447, daidai da 2 ga watan 11 miladiya 2025, a zamanmu na 192 a karatun Mukhtasar Alkhalil sauka ta biyu, wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla-dalla, filla-filla, kamar yadda aka ji, da cikakkun bayanai akan kowane baki da aka ja. Musamman yau mun ji Wato ci gaba da maganar shaida ɗin nan a kotu da yanayin masu shaidar. To yau muhimmin abin da muka karɓa shine hudusu tuhuma fi shahada. Lokacin da ake samu shaidar tana nan, amma kuma da zarar wasu abubuwa sun faru, to za su farar da ainihin a yi tuhuma a kan ainihin waɗannan shaidun ko wannan shaidar. An faffaɗa mana abubuwan da za su sa ya zama an yi tuhuma ga shaidar mutum. Sannan mun ji matsayin shaidar yara da ainihin mata a guraren da ake karɓa da kuma inda ba a karɓa. Don mun ji an yi mana bayani filla-filla. Abu na uku muhimmi a cikin wannan darasi yau, mun ji taƙiƙo shuhudu zina, hanyoyin da ake bi a tabbatar da shaidu na zina. Dole sai guda hudun nan, kuma kowanne ya gani mishi cikin tando, babu bambanci, babu saɓani tsakanin su huɗu. An ji cewa raba su ake, in sun zo ɗaya na can, ɗaya na can, ɗaya na can, ɗaya na can. Za a kira kowa in ya zo ya faɗi ainihin abin da ya gani. To da za a samu uku sun faɗi daidai, komai daidai, amma na ɗaya ya zo ce shi a kurin ya gansu a cikin mayafi ne a rufe. To yanzu ainihin wato waɗancan har ma sai an bi su da wani abu daban, ba haka nan za su tafi ba. Mun ji duk waɗannan abubuwan a cikin ainihin abin da ya shafi shaidan nan. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wataala ya ba da ikon riƙewa waɗannan ainihin muhimman nuƙat ne da suke cikin karatunmu na muktasar a yau. Sannan muka shiga ainihin ci gaban karatun balaga a zama na 192 ɗin, shi ma wanda Malam Tijjani ya ja baƙi. An ci gaba da maganar ainihin wato abin da muka ɗan tsaya a kansa rannan, kusan ma dai duk a kansa aka tafi yau, bara'atul istihlali, wato yadda da garan mutum ya fara magana, irin kalmomin da zai yi amfani da su, yana yin sadara ɗaya ko rabin sadara ma, to wanda ya san daga ina yake, a ina yake, ina ya sa gaba a harkar ilimi, da zaran an fara maganar jumla ɗaya, biyu, uku, to za a gane gaba ɗayan abin da malam yake so zai magana a kansa. Wannan dole ainihin sai da ƙwarewa da gogewa irin wannan take faruwa. Saboda haka duk mun ji wannan, sannan mun ji ainihin wato wanne ne? Shi ne dai kusan duk mafi yawa duk abin da aka faɗa a balaga gaskiya duk magana ce ta bara'atul islam ɗin nan. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba da iko riƙewa. An ji yan uwa yadda har malam yake yin istishhadi. Imamu Suyuti malami ne, ko ka so ko ka ƙi, ko ka yadda ko baka yadda ba, Imamu Suyuti yana daga malaman duniya wanda duniya bata ga irinsu da yawa ba. Yana ɗan shekara 18, malaminsa Jalaluddin al-Mahalli ya yi rabin tafsiri da wani irin usulubi wanda aka san shi a Afirka gaba ɗaya ɗin nan. Cip, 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 cip. Aka ce da ya rasu yana rabi. Aka dinga neman manyan malamai wa zai ƙarasa wannan tafsirin na Jalaluddin al-Mahalli yadda za a ci gaba da amfanarsa ba aftari ba. Aka ce aka nemi manya-manyan malamai, kowa yayyo bai yi ba, kowa yayyo bai yi ba. Imamu Suyuti yana ɗan shekara 18 sai ya ce wa babarsa shi ko zai yi wannan abin da ake nema, zai yi. Ta ce kai Abdurrahman bari. Ta ce baba zan iya. Aka kai shi, aka ce je ya gwado. Ai sai inda ka san Jalaluddin al-Mahalli ne yayi. Sai aka ce je ka ci gaba. Yana yi ana kawo a haka ya kammala. Yanzu in ba dai ka san tarihin nan ba, in ka ɗauko tafsirin Jalalai ne ba za ka iya bambance wancan da wannan ba. Imamu Suyuti malami ne na yankan shakku. Ya yi littafi ɗaya bayan ɗaya a duniya a rayuwarsa, ya yi littafi ɗaya bayan ɗaya, sai da ya yi littafi guda 550 da wani abu. 550 da wani abu. A cikinsu har da alfiyar hadisi.
Alfiyar hadisi wacce ya yi ta ko a dare biyu ne? Alfiyar hadisi ɗin nan shi ne ya yi al-itqan fi ulumil Qur'an, wanda shi Abdullahi dan Fodiyo ya waƙe shi a cikin ainihin wato Miftahut Tafsir, da irin waɗannan abubuwa da sauransu, da littafan balaga yana daga ciki wannan, da sauran abubuwa wanda Imamu Suyuti. To kun ji, saboda gogewarsa a ilimi, kun ji yana istishhadi da maganar Malam Busiri da aka ce ba malami ba ne.
Wani ƙarin ma bayani da zan zo yi akan shi Jalaluddin Suyuti.
Shi Yawwa.
Saboda a san cewa waye shi.
Yawwa.
Da Ibn Malikin ya alfiyarsa ta nahawu, ya yi baiti 1000. Da ya zo a baiti 600 ya yi abin da duk ɗan Maliku ya faɗa, ya yi guda a baiti 600, ya ƙara 400 wanda babu a ciki.
Babu.
Shi sa ya ce Fa'iqatan alfiyar Ibn Maliki li kauni hawali hatal masaliki.
fa'iqatan.
Saboda tawa ta ta ɗan Maliku, saboda ta ware ware take ba irin ta ɗan Maliku ba.
Ba irin ta Maliku, ɗan Maliku a dunkula ba.
Kuma sannan ya faɗi abin da idan ka faro karatunka daga Ajuruma ka je har zuwa kanta zuwa Alfiyatu ibn Malikin ɗin, iyakar karatunka ayo fa'ili rafa'a, ayo maf'uli nasaba, ayo majruri jarra. To in ka je abin sai ce an shige nan.
An wuce nan.
Ayo fa'ili nasaba, ayo maf'uli rafa'a, haka ya faɗa a cikin sa. An shige wannan karatun na annabi alfiya, sai ka ice kuma ice ya ju ice ya ju a cikin yake ya juzu li sha'ir ma yamtani fili tiyarin haisu la mutasau. Ya halatta mawaki duk abin da aka hana a ƙa'idar larabci Ya iya yin sa inda ya gaba da inda ya gaba ba waƙa ba ta ba, sai wannan sai ce wa ahaduna jawazu mutlaqan.
Zai iya yi.
Kai wasu ma sun ce ba sai a waƙa ba, ba sai da larura ba, ko mai kake dama kai fa'ili kai masa nasaba, maf'uli kai masa rafa'a, majruri kai masa rafa'a, yanda duka gara ma kai ce wa qalbul irabi ala ma yuntaka ma. Yace kai canja lirabi ma ka ce alhamdulillah, ya ce wannan ana an so ai haka ma. Saboda haka wancan karatun ayo fa majruri a jarra karatun yan ajuruma ne. Surudi ce an shige wannan wurin.
An wuce nan.
To wannan fa shine Jalaluddin Suyudi.
Imam Suyuti.
Wanda duniya kamar da yake faɗa da malai yake magana akan cewa ta shaida cewa waye shi akan karatu, to kuma haka yake a wajen balaga. A nahau ma kuje da iwa dan Maliku raga raga ya shige karatun sa ma ya ce abin ki shi da ya kawo shi sa a ka'idar Sokoto da shi yake gaya mana, idan kaga mutum ya sa jaddara to sai hada ce jajaye, wasu jajaye su duk inda gansa a cikin su albeti Suyudi, to wannan baitin babu shi a cikin Ibn Malik.
Babu shi a can.
To shine wai duk suna kansa, shine sai sa wannan jaddara Shine ya sa ja kenan.
Sai sa ja.
Zai karasa mana.
Waɗannan kun ji ƴan uwa, wannan shi ne ba Imamu Suyuti ba ya yi littafi barjak, ɗaya daga cikin wannan da muke uqul juman ɗin nan, al-itqan fi ulumil Qur'an, shine yayi Jami'ul Sagir mujalladi 1 ko 2 danganta da bugu. Shi yayi Jami'ul Kabiri mujalladi 24 ne, ɗirka ɗirka ya tattare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu tsawo a ciki. In ba ka da shi ka zo, in ka zo ziyarar ɗauko ma ka gansu a ɗaki. Yan uwa, waɗannan fa su ne malaman da muke magana a kansu. Sun tabbatar da Imamul Busiri malami ne, ya yi rubutu har ma a kula da abin da ya rubuta ɗin a yi misali da shi. Wanda bai iya karanta wa asartu hubbul Mustafa duna gairihi walau Umma Kulsumin walau kana Maryama bai iya, ba su iya fasarawa ba. Wasu suke cewa wai Busiri ba malami ba ne. Allah ya sauke. Dan wa a yi karatu, a je a karɓi karatu. Imam Malik yana inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin addini ne, ku yi tsayi ku a ina za ku je ku karɓo ilimin addinin ku. In ko karɓo a wajen 'yan Chabros, 'yan Chabros za ku zama gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Dan uwa,
Ma Nura, ka manta a zaman da muka yi na majalisar shura, wanda suke da shi dokta, sai ya ja wani ayar Qur'ani ya fassara, ya ayyuhan nabi ittaqillah.
ina
Yace ya kai annabi kai tsoron akwai limamin waje, sai ce a'a, cewa ya annabi ittaqillah, ya kai annabi ka zarce a cikin tsoron Allah. Ba sai ake ka zarce a cikin tsoron Allah Don ake ba haka ake ga annabi.
Ka zarce. Duk masu tafsiri haka suke.
Yace haka ake faɗa ba sai shiru.
Wazid. Don wazid.
Eh, haka ya ce.
Shine ka'idar tafsiri. Amma ba za ka san wannan ba zai ka je ka gurfana ka karɓo a wajen Ahli zikri yawa. In ba haka ba, haka za ka yi ta fassara wata iri a hargitse. Allah ya kiyaye mu. Wanda ya ji ka ya ɗauka sai ya hargitse kamar yadda ka hargitse. Allah ya raba mu. Yan uwa, mu ci gaba da bibiyar waɗannan karatuka namu insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan shehi, Allah ya saka mu da alkhairi. Na'am.
Muna roƙon an sauke a sa mana alfiyar nan.
Za a tattauna, za a tattauna, za a tattauna ba Kabiru. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Khalifa, Allah ya ƙara lafiya. Sai Allah ya ƙara ƙarfin ainihin ƙirji, ya ƙara sakin harshe. Malam Tijani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar da li'irabi dan albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ajiya mahaifiyar shi, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ja kwana, Allah ya baiwa wannan makaranta, wannan zawiya da sauran irinta irinta, Allah ya ba su magada masu tarin yawa daga jiki daga kuma ‘ya'ya na ruhi don albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A biyo mu a wasu karatuka ba zuwa insha Allah domin ganin wasu darussuka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Fatiha salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fatiha. Ila rabbil alamin. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wallahu ɗaya salatul Fatiha.
Qul huwallahu ɗaya salatul Fatiha uku uku. Allah kai ladan gashe.
Alam nashrah.
Alam nashrah kawa ɗaya ɗaya. Allah ya mana yalwa.
Amin.
Ya buɗa mana.
Li'ilafi.
Mai lafi gaba ɗaya ɗaya. Allah ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali. Abubuwan da ake nufin mu da su daga ƙasashen duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar musu da kayansu. Allah mayar musu da kayansu. ‘Yan uwa, a nace da addu'a. A nace da addu'a saboda abubuwan da aka aiko Boko Haram su yi ne ainihin wato da 'yan ta'adda ake kallon har yanzu ba su yi yadda ake so ba. To waɗanda suka aiko a yi ɗin suke cewa da kansu za su zo su yi yanzu. Magana fa kenan, gaskiyar magana fa. Allah ya tsare mu. Ai ta addu'a masallatai da makarantu, yara a makarantu islamiyya, mun nace da yin addu'o'i. Allah ya mayar da masu kaidi a kansu.
Falaki da nasi.
Falaka da nasi da wannan niyya.
Karanta Fatiha.
Fatiha kaba daidai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.